Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.
Jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Samha M Inuwa, ta ce dukan da aka yi wa Yahaya Y America ya yi kaɗan, shi ya sa Yahaya ya dawo ya ci gaba da aikata abin da yake yi a baya. Idan ba a manta ba, 'yan uwan Yahaya a baya sun kamo shi sun mai dukan tsiya tare da cewa ya ba wa duniya haƙuri da kuma 'yan uwansa bisa irin abin da yake a shafin TikTok. Y America kowa ya san shi da irin baɗalar da yake aikatawa a kafafen sada zumunta na TikTok. Y America dai yana da aure, duk da auren da yake da shi, amma Y America yake yin irin abin da yake yi, wato yake nuna duniya cewa shi ɗan iska ne. Wasu daga cikin yayyensa sun kamo shi sun mai dukan tsiya bisa irin abin da yake yi, bacin sun bayyana cewa gidansu gidan tarbiyya ne. Wannan dalilin ne ya sa hukumar Hisba ta jihar Kano ta karrama yayyen Y America. Wasu daga cikin yayyen sun bayyana dalilin su na dukan Y America, waɗanda suka dinga cewa idan sun fita daga gida ana yi musu kallon Yahaya Y America, wato kallon abin da yake yi da baɗalar da yake yi. A hirarsu da jarumar, jarumar ta ce wallahi Yahaya Y America bai daku ba, shi yasa ya dawo ya ci gaba da abin da yake yi, a cewar jaruma Samha M Inuwa. Jarumar ta ce tana ƙoƙarin ba shi shawara da ya daina maganar batsa da a maganganun da yake yi a TikTok, saboda wata rana ko ba komai zai haifa, amma ya ce shi babu ruwansa, zai ci gaba da abin da yake. Martanin Y America ya ce ba shi ba ƙaramin yaro bane ba, inda yake gaya Samha M Inuwa cewa shi ba yaro bane ba. Bayan jayayya ta 'yan mintuna tsakaninsu a yayin da ake hirar live, wato bidiyon kai tsaye a shafin TikTok, shi da Samha M Inuwa. Jarumar ta tambaye shi Y America ko akwai wani buri da yake so ya cimma kafin ya daina wannan baɗalar da yake a shafin TikTok. Nan take Yahaya Y America ya bayyana mata cewa lallai yana da burin da yake so ya cimma, wanda jin hakan ta nemi ya tura mata lambarsa domin ta kira shi ta kai tsaye su yi magana. Y America ya yi wa Samha Inuwa alƙawarin cewa matuƙar ta biya masa buƙatunsa, shi kuma ya yi alƙawarin zai daina abin da yake a shafin TikTok. Shin menene ra'ayinku akan wannan batu na Yahaya Y America? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.